الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, da wannan yammaci na Asabar 5 ga watan Ramadan, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 17 ga watan April, miladiya 2021. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wadda aka saukar da ita a irin wannan wata na Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Muna cikin wannan sura, suratul Hujurat, sura wacce take magana a gidan manzo Allah, wato a dakunan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sura da ta tattaro mana makarimul akhlaq, ta koyar da adabu, ta koyar da akhlaqu, ta koyar da mu'amala. Mun karanta a jiya cewa magana sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wanda suka ce wannan ya ce a naɗa wane yake gani, wannan ya ce a'a wane za a naɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a ba haka za a yi ba, kar a wuce gaban manzon Allah. Surar ta nuna mana hatta sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura ya je ya karɓo zakka, shine Walid dan Uqbatu bin Abi Mu'aydin, ya je ya dawo a halin bai je wannan gari ba, ya zo ya ce da manzon Allah ga abin da mutanen suka yi, sun gujere, kuma daga ƙarshe aka gano ba haka ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jawo hankalin al'umma gaba ɗaya a sababin haka, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wato ya ku masu imani, ana kiran annabi sallallahu alaihi wasallama al-ibratu bi umumin lafazi ba la bi khusus sababi, wato gaba ɗayan mu ake nufi. Duk mu'amalar da za mu yi, in wani ya kawo mana labari, mu yi bincike kafin mu ɗau mataki. Wannan shine inda aka kwana a jiya, cewar shi wannan Walid dan Uquba ga yanda abin ya kasance. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke kiran al'umma gaba ɗaya a yanzu a cikin aya ta 7, ya ce wa alamu, ya kusa bai, wato an kira sabon manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, cewa ku sani fa anna fikum rasulullah, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama a cikin ku. Lalle ku yi taka zanzan, ku san kimarsa, ku san darajarsa, ku san ladabin da za ku zauna a gabansa, ku san irin labarin da za ku kawo masa. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duniya gaba ɗaya, ko da yaushe ma gaba ɗaya tafiyar ruwa ke da musu wato maraba. To muna maraba da kuma masu kallon mu kai tsaye yanzu a dukkanin sassan duniya idan sharaɗin ku ya cika, musamman a shafin sadarwa ta Shura TV da Ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin Yan Aminu Mai Diwani, ko waɗanda suke samun waɗannan karatuka ta wasu dandalai da shafuffuka na isar da saƙo na fasahar zamani. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya sabon manzo Allah, ku sani cewa anna fikum rasulullah, manzan Allah ne fa a cikin ku. Fala taqulul batila, kar ku faɗa abin da yake ba daidai ba. Fa inna Allah yukhbiruhu, Allah yakan ba manzan Allah labari. In ma kun faɗi wani abu a ɓoye, kun rufe wani abu, to Allah yana baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Fil hali take Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba manzon Allah labari. Law yubiukum, da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai biye muku fi kasirin min al'amri, a cikin abubuwa da yawa da kuka kya masa labarin da bai tabbata ba, shine allazi tukhbiru bihi, wanda kuke ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari da shi, Ala khilafil waqi'i, a sabanin abin da yake ya afku, kuna ba da labarin sabanin abin da ya afku. Lalle da zai biye muku la'anattu, da kun wahala, ma'ana da kun yi zunubai da yawa, da kun ɗau laifuka. Walakin Allah, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala, habbaba ilaikumul imana, ya soyantar da imani a gare ku, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata imanin a cikin zukatanku, ku sahabban manzan Allah, shine ashabul rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa karaha ilaykumul kufra, kuma Allah ya ki ku yi kafirci, baya son ku yi kafirci, wal fusuka, da fasikanci, wato ba da labarin nan da aka yi na ba daidai ba, shine fusuku a nan. Fasikancin bai kori musulunci ba. Za a iya samun mutum musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana abubuwa da shari'a ta dora, amma yana yin abubuwa wanda shari'a ta haramta masa. To wannan fasiki ake kira. Har yanzu dai mutum musulmi ne don ira wannan. Shi sa a mazhabi na Ahlus sunnati wal jama'a, dan mutum yana shan giya ko yana zina ko yana wasu abubuwa na kaba'ira, ba za ka ce da shi kafiri ba. Mutum ba zai zama kafiri ba, mutum baya zama kafiri saboda yawan zunubi. Annal insana la yakfuru bil ma'asiya, shi mutum ba zai zama kafiri saboda sako ba. Saboda haka ana kiran mu a nan, kada mutum ya ga yana yin ibada ko ya dinga ganin ai wasu su da ba sa wannan ibadar kamar sun hallaka ko yan wuta ne. A'a, wato ba a san macito ba sai miya ta kare, in ji Bahaushe. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ce yana ke muku wato fasikanci wal isyan da sabo. Habbaba ilaykumul imana, shawul islam ya ce Allah ya soyantar da imani gare ku, al iman wahdahu. Anan Allah tabaraka wa ta'ala magana imani, imani ya kawo kadai. Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ce ya kawatar da imanin a cikin zukatanku. Wa fil jumlati thaniya, amma a jumla ta biyu da Allah ya ce wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, sai da aka kawo guda uku. A can imani kawai aka faɗa saboda shi ake nema kurin, amma hanyoyin barnar wato kufra wal fusuqa wal isyan sai da aka kawo guda uku. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to waɗanda Allah ya ƙawata musu imani a cikin zuciyarsu, sai ce ula'ika huma rashidun, waɗannan su ne rashiduna, shiryayyu. Allah ya ba mu shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da wato al-khulafa'ur rashiduna. Waɗannan ana kiransu al-khulafa'ur rashiduna, halifofi shiryayyu. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin wa sunnatul khulafa'ir rashidin المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. حديث لنا أبو داود da Tirmidhi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci su sahabbai wato da cewa shiryayyu ne. Saboda haka a nan kullum ake jan hankalin al'umma su yi taka tsantsan, su girmama wa manzan Allah sahabbansa. Duk mai son manzan Allah to ya so wa manzan Allah sahabbansa. Kada mutum ya zo ya ɗauko wani abu na kallon baikin sahabban annabi. Sahabban nan suna tare da manzan Allah, kamar a sura da muka wuto Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da sayyidina Rasulullahi. Lalle muna kira ga matasa, muna kira ga al'umman manzan Allah, mai ƙaunar manzan Allah ya so annabi, ya so sahabbai, ya so alibaiti Rasulullahi. Waɗannan jigo guda uku lallai yana da kyau matashi ko duk wanda yake a raye ya kula da taka tsantsan a cikin imaninsa, san manzan Allah, san sahabbai, san alibaiti Rasulullahi, sannan soyayya ga dukkanin sauran bayin Allah. Kuma kada ya zama a ce a cikin tsakanin musulmai ana samun shiƙaƙu, kamar yadda wannan sura dama ta tattaro mana abubuwa ne na akalaku, na adabu, kamar yadda muka faɗa. Za mu ji abubuwa da yawa a ciki, za mu ji laifukan mu kanmu da kanmu, za mu ji laifinmu. Daman ma'anar Alƙur'ani, tun da kanuni ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah ya mika masa, halayyar mu tana ciki, abin da zai gyara mu yana ciki. Duk tsarkinka in za ka duba Alƙur'ani da tadabburi sai ka samu inda ake cin gyaran ka ko kai waye, saboda annabi ne kadai ya zama na halayyarsa ta talayen da Alƙur'ani. Kana kulubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alqur'an, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Alqur'ani, kamar yadda sai da Aisha ta faɗa. Amma idan ba manzon Allah ba, kai ko ni ko ku, duk mutumin da ya duba Alqur'ani ya tadabburi daga Bakara zuwa Nasi zai ga inda yake kuskure. To babban muradi in ka ga kuskuren ka gyara, ba wajen daɗin karatun ba. In na ji Kuskuren in gyara, to Allah ba mu ikon gyarawa. Alfarmar sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Wannan ulaika humur rashiduna ɗin nan, wato su waɗannan da Allah ya ce shiryayyu ne, sai Allah ya ce to ga wani karatu kuma. Wato karatun ana nuna ma idan ka ganka akan shiriya, Allah ya sa kai musulmi ne, kai mumini ne, kai musuni ne, kana ayyukan ibada da yawa, to kakkai girman kai. La ta takabbar ya aki, la ta asuda wa la tura'i bal ilaha kaksuda. Wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zummarin aw fi liqa'atin nashab. Ma'siyatun turisu zillan khairu wa ta'atun turisu kibran sharru. Yana cewa la ta takabbar ya aki, shawul islam kenan. La ta takabbar ya aki, ya kai dan uwa kakai girman kai. La ta hasuda, kakka sa hasada cikin zuciyarka. Wala tura'i, kakkai riya. Bal ilaha kaksuda, bari dai ka nufi Ubangijinka kadai. Duk abin da za ka yi, kai dan Allah. Allah baya yaudararsa kuma Allah baya bacci. Shine bal ilaha kaksuda. Wal kibru, wai me yake jawo girman kai ne? In ma bi ulumin, wataƙila mutum ilimi ya tara sai dinga kallon mutane kowa ya ili ne. A'a, bai ba kai ka ba kanka ilimi ba, kuma ilimi na Allah ne. Au nasab, ko dangantakan mutum, au zummarin, ko wata jama'a da mutum yake ganin ya tara, au fi'il da'atin, ko wani aikin da'a da mutum ya kafa yake ganin ba mai irin wannan abun sai shi, nashab, ko dukiya mutum ya tara. Sai shawul islam ya rima ce ma'asiyatun turisu zillan khairu. Saban da za ka yi wa Allah kana jin nauyi, kana da na sani, to wannan saban in Allah ya karɓi zuciya, kalli zuciyarka ka yi sako, kana tsoron Allah kada ya kama ka da laifin wannan saban, to Allah sai ya ga zuciyarka sai ya kuma gafara fiye da aikin da'a da zai sa ma girman kai, dan ba za ka burge Allah ba. Dan duk abin da kai na waye? Na Allah ne. Da ya so ba zai yi ka ba, da ya so ba zai baka damar ka aikin ba. Shi yasa zaka ji Maulana Shehu Salama irin wannan kadami idan ya faɗi falalar da Allah ya masa yake cewa zalika fadlullahi fal abdu ajizun ala wasal haqqin aw mujanibati shakki. Ai zaka ji na ga ma wannan duk abin da kuka ga na yi, in ji Shehu Salam ya ce wannan falala ce ta Allah, domin shi dan adam bawan Allah ajizun ya gajiya ala wasal haqqin, bawa game da gaskiya da kansa ba zai yiwu ba sai in Allah ya hada shi da gaskiya din. Au mujanibati sheki, ko kuma a ce mutum ya nisanci kokonto da karan kansa, ina sai in Allah ya kaddara zaka yaka. To a nan irin wannan ayar Shehu Islam yake fassara mana wadda za mu tashi da Allah ya ce ulaika humur rashiduna, waɗannan da muka lissafa su ne shiryayyu. Sai Allah yana nuna mana ba aikin su ba ne, ba himmar su bace, fadlan min Allah, falala ce ta Allah. Kaji karatun wa zalika fadlullah, shine fadlan min Allah. Ashe duk abin da Allah ya baka falala ce. Da Allah ya turo manzon Allah a cikin Larabawa ummiyai sai ya ce zalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Idan an gama sallar juma'a za a tafi neman kuɗi, sai Allah ya ce fa idza qudiyatu salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Wato hatta kasuwancin da za a yi fadlillahi ne. To saboda haka duk abin da muka ga mun samu, kada mu dinga ganin kanmu ne ko mu dabaran mu ce, kada mu irin ta Karuna idan yake cewa inna ma utitu ala ilmin indi. Ya samu dukiya yake cewa ai ilimi ne nasa, ai shi mai ilimi ne, mai dabara ne. To daga ƙarshe kuma ya hallaka. Duk abin da muke muƙaddara falala ce ta Allah. Yanzu wannan zaman da muka yi falala ce ta Allah. Karatun da muke karanta falala ce ta Allah. Wanda zai yake kallon mu yanzu kai tsaye ya samu damar kallon mu, falala ce ta Allah. Wanda zai ji mu a nan gaba in ya ji wannan karatun, falala ce ta Allah. Da Allah bai so ya ji ba da ba zai jin ba. To Allah haɗa mu cikin falalarsa, shine min Allah wa ni'ima, da kuma ni'ima ta Ubangiji. Wallahu alimun, Allah masani ne bihim da dukkanin halittu, hakimun, gwani ne a cikin ni'imominsa. Allah ya ce
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Tana magana akan mu'amalat, akwai mu'amalat a cikinta, akwai tahzibat a cikin wannan sura. Wasu jama'a sun so su yi rigima a zamanin manzon Allah, kuma sahabbai ne. Ayar ta sauka cikin ƙabiya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana Annabi ya hau jakinsa. Wannan jaki ne na Annabi Ya'fur ɗin nan, wanda wannan jakin saboda ƙaunar da yake manzo Allah, da manzo Allah ya wafati shi ma jakin mutuwa yi. Jaki fa ya san Annabi. Ashe kenan idan mutum ya zo ya rayu yake ganin Annabi irin mutane ne, ya ɗau irin wannan labaran, kaga wancan jaki ya bi daraja kenan. Alayhi salatu wa salamu likai la yaishal abdu aishal bahaimi. Allah raba mu da aishal bahaimi, rayuwar dabbobi. To manzo Allah da ya hau wannan jaki sai ya zo ya wuce gurin wani wanda ake ganin sa musulmi ne amma munafiki ne. Da manzo Allah ya zo wuce ta gurin sa, wannan shine shugaban munafikan Madina, shine Abdullahi dan Ubayy dan Salul. Sai jakin manzon Allah sai ya fitsari. Da jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fitsari, sai shi wannan shugaban munafikai sai ya toshe hancinsa, wai kada ya ji warin fitsarin jakin Annabi. Sai Abdullahi dan Rawaha mai yaban nan ga Annabi sai ya ce, "A toshe hancinka kake yi mutumin kawai? To wannan fitsarin jakin da kake gani kake toshe hancinka ya fi ƙanshin almiskinka in kasa. Wannan fitsarin jakin ya fi ƙanshin almiskinka." To shikenan sai ya fushi shi wannan mutum. Sai mutanensa waɗannan munafukai na ƙarƙashinsa wanda ake ganin su musulmai ne sai suka yi fushi. Sai maganganu suka fara ɗaga murya, wannan ya faɗi kaza, wannan kai, wannan za ka gaya haka, wannan za ka shi ko daman shi Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul da kaji ana cewa ɗan Salulu shine shugaban munafukai. Mutum ne daga kabilar Khazraj, kamar yadda mun karanta a tarihi. Su mutanen Madina akwai Larabawa kala biyu, akwai Larabawan Ausu, akwai Larabawan Khazraj. Sai da Aisha tana cewa Allah ya taimaki manzan Allah tun kafin ya hijira ya koma Madina, sai Larabawa kabilun nan biyu suka dinga rigima, kuma 'ya'yan dangi ne asalinsu, kakanninsu ɗaya, amma sai suka dinga yaƙe-yaƙe. Don wasu su Larabawa kafin bayyana manzan Allah akan kwan kaza sai ya shekara 100 ana yaƙi, akan ruwa kofi ɗaya, wani ɗan kabila kaza ya je zai sha a randa, wani ya zo ya ce ni na riga ka zo, a'a ni na da wani ya maru wani wannan abin sai kunna wutar yaƙi ta shekara 100. Haka suke kafin zuwan manzan Allah. To saboda haka a shi wato Ausu da Khazraju sai ya zamana suna ta wannan yaƙe-yaƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka kafin ya hijira ya koma Madina. Wannan yaƙe-yaƙen da suke yi ya taimaka wajen nasarar manzan Allah ma, in ji sai da Aisha. Daman dai nasara daga Allah take. To saboda haka lokacin da yaƙi ya yaƙi tsakanin mutanen Madina, tsakanin Ausu da Khazraju, an yi wani yaƙi, an yi ba ta kashi, wasu manya duk sun tafi. Saura shi wannan a cikin kabilar Khazraj a Madina, sunansa Abdullahi dan Ubayy dan Salulu. Sai aka ce to yanzu tun da shi ne babba, suka haɗe kai suka ce za mu naɗa ka, kai ne jagoran mu, kai ne sarkin mu, kai ne mai faɗa a ji. Ka san ɗan adam kuma a ɗabi'ance psychologically ɗan adam yana son irin wannan, in ba cirewa ya daga cikin zuciyarsa ba. Shine wa haka afatun tuqassir qalba hubbur riyasati ashaddu aiban. To sai suka haɗa kai za su naɗa shi ne kamar sarki a cikin mutanensa. An gama kamar raba aibin gayyata, an yi komai, za a rantsar, kawai sai ga Annabi. Wana Annabi Rasulullahi ya zo. Wa ke magana magajin gari? Wa ke magana hakimi? Wa ke magana sarki? Ga sarkin duk a bazar kalkin lahi Muhammadu khairul khalqi la taslimin malak. Ana gaya ma manzo Allah ya zo, fiyayyar halitta, karkace mun banda mala'ika, haji mala'ika. Domin a mala'iku din jagoransu na kololuwa shine mala'ika Jibrilu. Shi kuma mala'ika Jibrilu kadimin manzan Allah ne. Taraddada Jibrilu al-aminu li ahliha qadiman wa Mika'ilu wal amru ajsam. Shikenan har yanzu ba ta da magana naɗin ba. To ya ga ya ce shi kafiri ne, ba zai iya ba, matsoraci ne. Ka san shi daman munafiki matsoraci ne. Mumini mutum ne jarumi da ya ji ya gani ya ce ina yin Allah kuma ina yin manzan Allah, duk abin da za a yi a yi. Shi mumini kenan. Shi ko kafiri Shi ma jarumi ne a ɓangarensa, domin ya ce an ƙi Allah, an ƙi manzan Allah, kuma duk abin da za a yi a yi, kuma fitowa daga ma yake, in za a kashe shi akan wannan, ya yadda aka kashe shi akan wannan. Shi ko na tsakiya sunansa munafufun mugu. Yawwa, wai za da kullazina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamuddu fi tughyanihim ya'mahun, kamar yadda suratul baqara take bayyana. To shi munafiki baina baina ne, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To jagoran su shine Abdullahi dan Ubay dan Salul. Ga sarauta ta sha ruwa, nadi babu, kuma ya ce ya kafirce, matsoraci ne. Sai ya dinga yi wa manzo Allah kirari in annabi ya dawo daga tafiya: ya mutanen Madina, ga jagoranku, ga rabonku, Muhammadu Rasulullahi kenan, wannan shine dan Abdullahi wanda ya fi kowa kirari yake. Allah tabaraka wa ta'ala ce ƙarya yake. To sai koya ƙiyayyar manzon Allah a cikin zuciyarsa. Wannan kenan. Sannan akwai wani mutum wanda ya kiransa Abu Amir Arrahibi. Wani mutum ne mai ibada, yana jin haske saboda an ce annabta za ta zo a ƙarshen zamani. Dan Madina ne shi, kuma malinta ce ta halaka shi. Arrahibi ya je na ta ibada, har yake jin da yake tambayar wato Yahudawa ahlul kitabi masu ilimi, wai annabin nan da zai zo a ƙarshen zamani a ina ne mazauninsa? Sai ke ga masa ai Madina ce za ta zo, to sai a Madina zai zo. Saboda haka sai yake riyawa shi manzon Allah ne shi ma. To sai ga manzon Allah ya taɓa zuwa ya tambayi manzon Allah, yake cewa in dai a cikin ni da kai wanda duk ya zo da saɓanin gaskiya, Allah ya masa kisan wulaƙanci a daji, a wulaƙanci. Annabi ce amin. Haka ta kasance a kansa. To annabi ya gama da waɗannan. To saboda haka shi wannan wanda yake wa manzan Allah magana, idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wala alamu innaka rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, innal munafiqina lakazibun. To saboda haka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, wannan jaki na sai fitsari, sai ya toshe hancinsa. To saboda haka Abdullahi dan Rawaha ya gaggaya masa maganganu. To wannan sai ta tada rigima a tsakanin jama'a su da ɓangaren su Abdullahi dan Rawaha da cikakkun sahabbai masu imani da kuma wanda suke ganin shi Abdullahi dan Ubayyu. To ai ya farfaɗi maganganu da yawa. An ka duba suratul munafiqina, kusan akan sa take tattaunawa. Yana cewa la in raja'na ila Madinati la yukhrijanna al-'azzu min hal azal. A ɗansa Abdullahi, dan Ubayy, ɗansa sahabin nan ya zo zare takobi ya ce kai ne kaskantacce. Mun karanta wannan karatu a baya. To saboda haka rigima ta zo tashi a tsakaninsu, suna fara doke-doke da hannu da kuma zarbar dabino. To saboda haka yaƙi ya so ya tashi, sai wannan aya ta sauka. Allah ya ce wa in da'ifatani, yanzu ya Rasulullahi, idan jama'a biyu, saboda shi munafiki ba za ka ce da shi kafiri ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama yaƙin kafirai, wasu sun ba shawara: ya Rasulullahi, me zai hana ka yaƙi munafikai? Sai ce ai in na yaƙi munafikai ca za a jama'a ta nake yaƙa, saboda su munafikai a cikin mu suke. Shi munafiki ya cutar da addini fiye da yadda kafiri ke cutar da addini. Shi yasa wutar munafiki a can ƙarƙashin ƙasa take, kuma akan haƙƙin munafiki ne ba Allah yake ga manzo Allah. Shi ba manzo Allah duk abin da ya roƙa a gurin Allah, Allah yana bashi. Amma banda aiwa munafiki gafara. Shi munafiki ba manzo Allah, Allah ya hana yewa munafiki istighfari, dan ya ce in kayi musu neman istighfarin gafara sau 70 ba zan musu gafara ba. Ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai suna ƙarƙashin ƙasa na wuta. To saboda haka sun zo sun tattara gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce yaƙe su, ya ce ba zai yaƙe su ba. Da ayat take cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa galuz alaihim. Annabi sai ya aikata ta cewa jahidul kuffara bisayfi wal munafiqina bil lisani. Munafikai da harshe ake yaƙar su, da harshe da wa'azi yake yaƙar su. Da yawa in sun ji sai kamar za su yi ma daga baya su kauce. To saboda haka alayi hali suka fara wannan rigima. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan mutane ɗaifa guda biyu, wato kaga ɓangaren sahabbai masu imani kenan da ɓangaren mutanen, abin da muke nufi a gane ɗaifa ta da ɗin nan wannan ɓangare guda biyu, da ɓangaren da suka ji zafin abin da aka gaya wa fitsarin jakin annabi. Magana fa akan fitsarin jakin annabi ne, kaga sai an yi magana har da akan fitsarin jakin annabi ake wannan magana, dan ka san annabi na daban ne. Fitsarin jakin annabi. Kuma ya halatta a cikin wannan karatun hadisi ne Na Imamul Bukhari da za mu karanta a yanzu an garibin hadisi mai lamba ta 2691 akan fitsarin nan na jakin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe kenan abin da duk ya raɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kana da imani aka ce maka wannan abin yana da daraja, ka yadda kai tsaye.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske, fitsarin jakin manzan Allah akan zaki magana.
Na'am.
Ya na taguwarsa, to yaya kuma cikin gidansa, iyalansa? Sai wani zo ya fake da ya taba iyalan manzan Allah ya ce mana addini zama da shi. A'a, ba za mu yadda ba.
Gaskiya.
Sahabban da suka taimaka masa kuma ka zo ka yanzu aka magana fitsarin jakin annabi ake magana, kai mai gina.
Na'am.
Har rigima ta tashi, sai Allah ya ce da manzo Allah to a sasanta su. Shine wato idan sun tada rigima, wato wa in ita talat ta'ifatani, idan jama'a biyun nan minal mu'minina, daga ainihin mu'minai sun yi fada tsakanin su, fa aslihu bainahuma, a ce da Allah kowa yayi haƙuri a sasanta tsakanin su. Amma bayan an yi sulhu, fa in bagar ihdahuma, idan ɗaya daga cikin wannan ɓangaren ta yi ta'addanci akan alal ukura, akan ɗaya wata da sai da aka sasanta. Ka san a mutane akwai iza ka sama fajara, wanda in an yi rigima da shi sai ya kasa hakura, sai an yi kaman an yi sulhu sai kuma ya zo ya fara wa ɗayan, ya riƙe abin a zuci. To idan an samu irin wannan, bayan an sulhunta su kuma ɗaya ɓangaren ya zo ya afku akan ɗaya ɓangaren bayan sulhu, shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Ya ce fa aslu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta yi zalunci akan ɗaya, faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. To wacce ta ki haƙuri din ta zo da bayan an sulhunta kuma ta zo ta fada waccan da ta yi hakurin, to a taru a yaƙi waccan da ta ki haƙuri din hatta tafiya ila amrillah, har sai ita ma ta sallama. Shine abin da alqur'ani yake faɗa kenan. Shine yake cewa fa in fa'at, idan waccan wadda ta yi zaluncin ta dawo suka yi nadama, fasilhu bainahuma, ku sulhunta tsakaninsu bil adli, da adalci, wa aqsidu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Allah Tabaraka wa ta'ala yake:
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Innamal mu'minuna, kadai dai mu'minai, wannan adatul asar Allah ya kawo su mu'minai, inda sun cika mu'minai ikhwatu, yan uwan juna ne. In dai akwai imani, to mai imani da mai imani yan uwan juna ne. To saboda haka fasiluhu baina akhawaykum, idan an yi rigima tsakanin yan uwa, ku sasanta abin da yake tsakanin yan uwan. Idza tanaza'a, idan ɓangare biyu ya yi ja'in ja. Akhraj al-Bukhari fi sahihi anna Anas radiyallahu anhu qala, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, sayyidina Anasu, Anasu ɗin nan namu wanda muke yare a zawiya ko Anasu namu, kala ya ce kila lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullahi, law ataita Abdullahi bin Ubay, Abdullahi dan Ubay ya gamu da matsala, an ce rashin lafiya yayi. Shine sayyidina Anas yake cewa Abdullahi dan Ubay duk da munafiki ne, amma baka sani yana cikin sahabban manzon Allah. Yace ba ka je ka duba shi ba kuwa? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fan dalaka ilaihi nabi, sai manzon Allah ya hau jaki ya tafi zai dubiya. Ashe munafiki aka tafi duba.
Subhanallah.
Makiyin annabi a ɓoye, masoyi a fili. Da manzo Allah ya hau jaki, fan dalaka ilaihi nabi sallallahu alaihi wasallama wa rakiba himaran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi hau jaki, fan dalaka almuslimuna yamshuna ma'ahu, sai musulmai suka raka manzon Allah, suna tafiya tare da manzon Allah. Wa hiya aradun sabika, ƙasa ce mai wato baka bakar ƙasa ita Madina. Falamma atahu nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzo Allah ya je dubiya gurin shi wannan shugaban munafikai, faqala, sai shi wannan shugaban munafikai ce da manzo Allah, ilaika anni, wai annabi ya dan ja baya. Eh, abin da ya faɗa kenan, annabi ya dan ja baya. Wai yake cewa wallahi laqad azani natanu himarika, wai warin jakinka yana ba na son warin jakinka. Munafiki ne.
Subhanallah.
Ya kware da gaske, munafiki kenan.
Subhanallah.
Wai ka dubiya dubiya fa ka zo. Yace wai annabi dan ja baya, wai warin jakin annabi yana cutarsa. Fa qala rajulun, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce wallahi lahimaru rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a tsaye rihan minka. Yace to na rantse ma da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, jakin annabi ya fi ka, ƙanshin jakin annabi ya fi ka. Munafikin kawai haka ya gaya masa. Kaji ba kaga karatu yana zuwa, karatu yana fitowa. Wani ya yi wa takalmin annabi waƙe, wasu sun tsaya tsuru-tsuru suna kalle-kalle, wai ai takalmi, wannan takalmin da aka je da shi ba da Allah aka ta mala, takalmin da aka je inda ba wanda ya je sai shi, so ya fai cire takalmin fa Allah ya ce taka takalmin da kafarsa, ya taka shimfiɗar fadar Allah da kafarsa. Takalmin da Shehul Islam yake cewa walau kuntu na alal lil amini la tammali muradi, da na zama takalmin annabi, wale ce akuna da yawma turbatan alihi, ina ma jiji da rana ɗaya ni ƙurar takalmin annabi ce. Kaga saboda sanin kimar annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan shine wani ɗan Madina masoyin manzo Allah ya ce gafara ka babu guri, annabi jakin annabi ya fi ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga munafinci bai daɗi bai ba. Fa gadiba li Abdullahi rajul, sai wani mutum shi kuma dan goyon bayan wancan munafikin, wai sai ya fishi daga jama'arsa, shi ma sai ya farfaɗi maganganu, sai suka kama rigima. To akan wannan ayoyi, akan inda ake da waɗannan ayoyi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwa, a mai da kube, ma'ana a mai da cikin kube, kowa ya hakura, Allah ya sasanta su. Ya ce ai mu'minai ai yan uwa ne a addini, fa aslihu baina akhawaykum, ku sasanta tsakanin yan uwanku, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun. Idan kun ji tsoron Allah tabbas za a ji kanku. Dan ita la'alla in ta zo a haƙƙin Allah ana nufin tabbas shine la'alla, amma idan la'alla ta zo a haƙƙin larabcin wani to ba tabbas ba ne, a kiranta wata ƙila. Wala ita la'alla tana zuwa a wata ƙila, amma a haƙƙin Allah tabbas take nufi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce in dai kun ji tsoron sa za a ji kanku. Ja'alallahu almuslimina kullan usra wahida. Shawul Islam ya ce su fa musulmai Allah ya hada su, ya nuna musu ƴan uwan juna ne, dangi ɗaya ne. Ikhwatun kulluhum min abin wahidin, dukkan su ƴan uwa ne daga baba ɗaya, wa ummin wahidatin, da uwa ɗaya. Kana Bilalu ya kuli, shi sa Bilalu ɗan Rabah, ladanin manzan Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi idan kowa yana alfahari shi wane dan wane ne, wane dan wane, kawai sai ce abil islam la abali siwahu idza takharu bi qaisin aw tamimi. Haka yake faɗa. Wannan baitin yake ta maimaita. Abil islam la abali siwahu idza takharu bi qaisin aw tamimi. Abil islam, babana musulunci.
La ilaha illallah.
Kowa ya je ta albari da babansa, ni babana musulunci, ni musulunci ne haɗa da kowa kawai. Ai mu ma haka. La abali siwahu, ba ni da wani uba in ba musulunci ba. Izabta kharu bi qaisin, in wasu suna albarin su bani qaisu ne au bani tamim ne, to ni babana musulunci kawai. Haka ya zo a cikin Ruhul Ma'ani, juz'i na 19, shafi na 107 daidai. Ka ji abin da ya ce, hiya hadhihi al-ukhuwa al-haqiqa, ita ce wato yan uwa ta gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ita ce yan uwantaka ta gaskiya, wato yan uwantaka a musulunci ita ce yan uwantaka ta gaskiya. Wannan sura dama ta tattaro mana irin waɗannan abubuwa da yawa, kuma za mu ta jin su. Sai mun gyara laifukan mu ne da yawa a cikin surar take gaya mana da yadda ya kamata mu nazzamu. Idan muka nazzamu a cikin abin da take ɗora mana, sai al'amura su kyau a tsakaninmu. Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء ولا نساء من نساء عسى أن يكونوا
Su kalli wannan aya ita kadai ta ishe su rayuwa a duniya. Wannan ayar da Malam Isa ya ja, da musulmai za mu duba ta da kyau, mai nazari, mai tadabburi a cikinta, kuma mu ɗabbaƙa ta, to ta ishe mu rayuwa kuma, saboda mu'jizar Alƙur'ani, saboda kawai laifukan mu take faɗa a yau a rayuwar mu ta yau da kullum. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, na'am, ya ku waɗanda suka yi imani, la yaskar qaumin min qaumin, kada wasu mutane su yi izgilanci ga wasu, kada ka raina wani, kada ka aibata wani. Annabi ya fassara maka wannan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yaskar qaumun min qaumin, kada wasu mutane su yi izgilanci ga wasu mutane. Zai iya yiwuwa wanda kake wa izgilancin ya fi ka. La tahqiranna musliman la tadhkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura. Kar ka ambaci laifin wane, kar ka zo ka shagalta ka wulaƙanta musulmi, daga ƙarshe laifin naka sai zama ya fito fili kai naka. To kaga aya da hadisi da ƙaulin ashiya kenan. To wannan mutane karkare nawa ne. Shawul Islam ya ce nazalat fi wafadi Tamimin, wasu mutane ne daga Banu Tamim, sai suka zo, da suka zo sai suke izgilanci daga talakawan sabon manzan Allah. Akwai Ammaru dan Yasiru, akwai Suhaibu Ar-Rumi. Sai su waɗannan mutane baƙi Bani Tamim sun zo su sallama manzan Allah, amma sai suke so su raina sahabban Annabi. To shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbai. Duk lokacin da aka ce ma ya kore su wai ya zauna, a sai Allah ce a wa sabirna wasu kama allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kuma sai an koyi wannan. Duk jagora sai ya koyi wannan, wanda duk ya rako ka shine naka nan riƙe shi. Kada wani ya zo ce ka kori wanda ya zo ma ya sa kai batan bakatantan, ka kori wanda ya zo ma kuma shi ke zuwa gurin ka. To waɗannan sai suka so su wulaƙanta sahabban manzan Allah, kamar yadda Qurtubi ya kawo a juz'i na 16 shafi na 325. Haka Bagawi ya kawo shi ma a tafsirinsa a juz'i na 4 shafi na 214, dukkansu daga Bahak a cikin Darar Mansur daga Muqatil. To saboda haka da suka faɗa haka, ƙalu suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, su Bani Tamim kenan, ab'id anka haula il fuqara, mu muna so mu zauna da kai mai mu'amala, amma sai ka koro waɗannan almajiran.
Sallallahu alaihi wasallam, Subhanallah.
Sai annabi ya kore su, annabi ya ki kore su. Wallahi wannan karatun na malamai ne, ba wai ana nufin mai wahalar ganewa ba. Karatun na jagorori ne a addini. Duk lokacin da ka wulaƙanta mabiya saboda kana ganin ba su da kuɗi, ko almajirai ne, ko gidadawa ne, ko yara ne, daga ƙarshe za ka tafi neman wani abun kawai, ka tafi neman ƙahon kare, kai ta wahala. Can inda ka je baka da daraja kuma ka bar naka aikin, ka bi babu. Kuma abin da yake afkuwa yanzu kenan. Me zuciya ake gayawa biki fa ba mai dukiya ba. Da yawa mutanen da za ka kare na su kaman ba kowa ba ne, su ne waɗanda za su yi himmar su jibinci lamarin ka, kai kuma ka bar arziki ka tafi walagigi kuma. To shi yasa da suka ce annabi ya kore su, manzo Allah ya ce wallahi ba zai kore su ba. Ai su suka zo la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan kawai ake magana. Shi yasa duk wannan aiki akan wannan ka'ida kawai za a tsaya. Kawai wanda ya zo ne mi shiriya ka kalle shi ka mutunta shi, wai kurimu karimu kullu qaumin, ko wai kurimu ashabu, wai tafaqqad ashabu, wai su'al amma gaba anhu. Mun karanta a cikin sira. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kore su ba, su sun ce amma idan anka haula il fuqara idza aratta majalisatal kubra, wai idan kana so ka zauna da manya ka kori ƙananan. Su waye manyan? Ana ma magana manzo Allah, kana magana wasu manya. Inna jamalan bil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbub fil hini yankatu. Ai ba wasu manya ga manzo Allah. Haula'i na tanul libasun, wai waɗannan da suke tare da kai da warin dauda suke yi, wa haqaratu wujuhim, kuma ba su da kyau. La tambagi lil kubara majalisatu, wai bai kamata manya, ka san yanzu da yawa abin da yake halakar da wato wasu da suka girma kenan a cikin lamari, ka gane ko? Wato sun kusan da abin da za a yi, mun san wane, mun san wane, ai na san wane da wane, to mun je ka san nan, daga nan kuma sai me? Kaji ne ai.
Daga nan sai me zace manya manya, ai mala'u dama haka alqur'ani ya kira irin wannan. Kawai wanda ya zo maka shine naka. Alga wata malam, kaka ba kanka wahala wallahi. Yawa, karatu muke, kaka ba kanka wahala. Yawa, kaje manya manyan riguna, manya manyan kaza kaza kaza, daga ƙarshe suna ganin ka dan maula. Alga wata malam, anaka lahu. Suna ganin ka dan maula, ka je ka ta kiran su ne maulakanci, su ta shanya ka, suna gara ka, su taima alƙawari ba za cikawa. Da kai nake. Duk wanda yake haka wace na cewa duk wanda ya tsargu da shi nake. Duk wanda yake ya kafa kansa rigan malinta kuma ya tsaya biye biye irin wannan, daga ƙarshe wulaƙanta shi ake, ana tarola shi bai gane ba. A ba shi abu kuma sai an yi terere da shi, mun ba Alhaji wani kana, ai mun ba wani kana, wai an fara ga mutane kuma sun sane kama da ƙarshe. Kawai malam, wanda ya zo ma ka kalli halayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, saboda haka manzon Allah ya ce san ba zai kore su ba. Qala Allah, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bani Tamim, ku sani la yaskhar qaumun min qawm, kada wasu mutane su yi wa wasu mutane izgilanci, a sukhriyatu bil izdira, cikin wulakantawa, wal itiqar, da dakusar da lamari, qaumun, wasu mutane, rijalun minkum, wasu su irin wannan, min qaumin, daga wasu mutane. Bari mu gaya muku, asa an yakunu khairan minhum, waɗannan da kuke raina din zai iya yiwuwa a cikin su duk wasu sun bi ku. Manzo Allah ya fara hadisi yake cewa da yawa za ga mutane dirka dirka, in an dora su a jike ne bisa kai buge sauro ba. Ya fara hadisi. In ka duba Ruhul Adabi Shehu na Shehul Islam duk ya gaya ma irin wannan, yace faruba zai mare ni a gabara, faruba zai mare ni a gabara walau a kasama lil maula a barra kadarawa. Da yawa za ga mutum cikin tsummokara da talauci da wahala, amma da zai ce da Allah ai abu ya rantse, wallahi Allah sai yayi abu.
La ilaha illallah.
Masu ɗirka ɗirkan daga ƙarshe maza Allah ma ya ce ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen da ake renawa ya fi irin ɗirka ɗirkan cikin duniya, ba cikin tirela ba, cikin duniya. To abin da musulunci yake na, kar ka zama mai wulaƙanta mutane don sigar su talakawa ne. Mu gane karatun. Don yanzu abin da ake kyama talauci, abin da ake kyama talaka. Kar ka wulaƙanta mutum don talaucinsa. In reshe ya juya da mujiya yanzu nan sai kuma bayan ka wulaƙanta shi zama abin da ya zama. To shine abin da Allah yake gaya mana. Sahaba ya gaya wa na manzan Allah da mutanen da suka yi rayuwa da manzan Allah, amma ba alkur'ani na yau ne, na gobe ne, na abada ne. Ai karatun yana fitowa. Asa an yakunu khairan minhum, rubbama kanat sukhriya min shakhsin li shakhsin khairun minhu. Da yawa izgilanci yana zuwa ga wani, mai izgilancin wanda ake izgilancin ya fi mai izgilancin daraja a wurin Allah. To a kiyaye shi sa wannan aya kamar da muka faɗa ce wala nisa'un min nisa'in, su ma mata an dawo kansu. Karka zamani ana ta lamirin maza maza, su ma mata da nasu halin Allah yana nan yana gaya musu. Me ya faru a gidan manzon Allah ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gafarta malam. Sai da Aisha ta samu saɓani da ita da Sayyida Safiya, sai ta kasan harkar zaman rayuwa. Ai mun yi karatu nan jiya tsakanin magana Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Muka ce in dai dan adam ne zaka zauna da shi yau da gobe, to kar kai tsammanin ba za a samu kusuri na halayya ba, za a iya samun abubuwa na nukusani na ajizanci na dan adam, musamman zaman tare. Saboda haka an sami irin wannan tsakanin Sayyida Aisha da Sayyida Safiya. Shikenan Sayyida Aisha sai ta kalli Sayyida Safiya ta ce ba Yahudiya kawai. Ka san ita kabilar Yahudawa ce, amma kuma musulma ce, mumina, kuma uwarmu. Yawa, ƙarshen magana kenan daga wata malam. To sai da Aisha da ranta mai sai ce ba Yahudiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya zo, ita Sayyida Safiya sai ta je ta same shi tana kuka. Ta ce ya Rasulullahi, ga abin da Aisha take gaya mu, ta ce ni ba Yahudiya ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ke ya ce ga Annabi Haruna a Yahudawan ma. Dan ya kamata mutane ya musu bayani. Ka san abin da yasa su Yahudawan yanzu kaurin su, wato suka kaurin suna, sun yi ta'annati ga Annabi Musa, sun yi kaza kaza, daga baya sai suka zama sun saki lamarin Allah. To yasa zaka ji ana cewa Yahudu tuba babu, amma asalin Yahudawa mutanen Annabi Musa su ne da suke cewa inna hudna ilaika. Wato sahabbai ne na Annabi Musa, mutanen kirki, mutanen arziki. An gane karatun nan? To saboda haka sai manzo Allah ya ce to ke ai jini ce ta Annabi Haruna, kin ga babanki ma annabi ne asala. In ma za a yi miki irin wannan alfaharin, kaga annabi ya ba ta amsa ko? Nan da duk za a yi miki irin wannan alfaharin, ki ce a ni ban na da daraja.
Babana Annabi Haruna, dan uwan babana kawuna Annabi Musa, mijina annabi. Inda wata wadda ta haɗa ukun nan a annabawa ta gaya mu. Tun daga sannan ba sake magana ba, ka sake ji? Ba ka sake ji ba. Wallahi Allah ta'ala. Annabi ne ya koya mata wannan sallallahu alaihi wasallam. In sun zo suna albari ta kai ko tsaya. Babana Annabi Haruna ne, dan uwan babana Annabi Musa, mijina annabi, annabawa uku duk sun dangantu da ni, a gaya mun wata. Shiru. Ba sake gaya mata wannan kalmar. Ka ga magana da gaya. Shine abin da manzo Allah ya gaya mata sallallahu alaihi wasallam. To shine gashi nan ya bayar, ya kawo a cikin Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin a cikin sunaninsa. Yake cewa haddasana Kinanatu qala haddasana Safiyatu bint Huyay, ita yar Huyay yar Akhtab ɗin nan, in ba manta ba a can wanda manzo Allah ya aura ɗin nan a yaƙin Khaybara, ita ce aka yi wannan. To hadisin Imam Tirmidhi ya kawo shi a lambar hadisi 3827. Kaji yanda abin ya zama. To shi sa Allah ya ce da matan annabi da sauran duk mata, kada wata mace ta sake wulakanta wata. Kada a je gidan biki ko suna ko kaza, ya Allah kalli kin da tsimman ki kaza kaza, a duk wannan an hana. Eh, ba mu yadda ba ya Allah. Eh, ke yar suna ce kaza kaza, aikin san na fi ƙarfin ajinki. A'a, an ce kakki haka, Allah ya ce ki daina. Sai yawa wanda ta zo da tsimman ke da kika zo da lashin 100,000 a jikinki, me a tamfar naira 700 tafi ki daraja a gurin Allah. Abun ba leshi yake kwa babban kaya ba. Allah ne ya faɗa. Kuma su suna da irin wannan ba su ba. Wata kila wani lokaci sun fi mazan irin wannan. Sun fi ko? Da yake su ne ko? Wata kuma kuna da shi. Gaji abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, kada mace ta wulakanta yar uwarta mace, zai iya yiwuwa ta fi da daraja. To daga nan wata rana ma sai da Aisha da ta yi wata magana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, wannan kin yi kakaci da wata magana da za a auna ta da ruwan kogi da ta tuɗanya shi saboda barnar maganar nan. Saboda barnar maganar. Qurtubi ya faɗa ana ya kawo a cikin Aljami'u cewa Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi daga sai da Aisha ta ce wata rana muna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai nake bashi labarin wani mutum. Wani mutum, sai manzo Allah ya ce, a'a, ni ba na sa a kawo labarin kowa. Wannan mutumin da yake faɗa da kara kara, ai ni ma duk waɗannan abubuwan duk suna tare da ni, na ma fi shi wannan abin da yake faɗa. Wato abun na muni ne, sai annabi ya ce, to ai ni ma ina da irin wannan. Wato annabi yana kaɗar da magana. Kana sai da Aisha ta sake cewa, fa qultu ya Rasulullah, na taɓa cewa da manzon Allah, inna Safiya imra'atun wa qalat biyadiha hakaza. Ai kaga Safiya ɗin nan, wato tana gaya manzon Allah, wai an samu gurin hira, an shiga gidan manzon Allah, ta ce ai Safiya din da kake ganin ta haka haka, yadda kurkusa ce kamar a kife da ƙwarya, irin yadda ma'ana misalin magana kenan. Sai manzon Allah ya ce a'a, kara sake faɗar wannan. Eh, shine haka za haka za ta'ani annaha qasira, tana nufin yar gajeriya ce. Faƙala sai manzo Allah ya ce, kin ga kuma maganar nan da kika faɗa, laifinta da za a zuba ta a cikin ruwan kogi da ta narkar da ruwan kogin ya koma yana wari. To Allah ya hana wannan. Ya zo a cikin tafsirin Qurtubi juz'i na 16 shafi na 326. Wannan dai ana mana nuni ne akan kada ya zama na ɗan adam yana jin kansa yana wulakantar da wasu mutane. Kaji yanda karatun ya zo. Yake cewa wala nisa'un min nisa'i, mata kasiwa wasu mata izgilanci, kasi masu wato sukuriya ba'a, asa an yakunna khairan min hunna. Zai iya yiwuwa waɗanda ake rainawa ɗin sun fi waɗanda suke rainin. A ce ai waɗannan 'ya'yan matan manya ne na daban ne, waɗannan kuma matan talakawa ne, watakila cikin matan talakawan waliyai suna nan da yawa. Eh, zai iya zama sun fi ku. Wala talmizu anfusakum, kuma kar ku dinga lamzu. Dama mai ahlar ya gama wal hamzu wal lamzu. To an zo daidai gurin. Ka san har sura ce, suratul humaza, walil kulli humazatin lumaza, zinde da kibce. An waje ana nuna da hannu, wani kuma da baki ma ake nunawa. Sai ana da an nuna kai, wani ma da gira. Dan Allah ya kori wannan. Wani da baki, wani da hannu, wani da ido, wani da kaza dai. Duk Allah ya kori wannan. Kar ai haka. Kaga ai kenan da aka ce ta tattaro abubuwa duk fa halayyar mu ake gaya mana munana mu bari. Shine wala talmizu anfusakum, kar ku dinga kai wa yi wa kanku lamzu.
Shine la tu'ibu ba'dakum, kar ku aibata sashin ku. Ja'al al-qur'anul mujtama' al-islami. Yanzu anan shawul islami yace kaga anan alqur'ani ya nuna mana haɗin kai da musulunci shakhsan wahidan. Anan wato kamar mutum ɗaya ma Allah ya magana, wala talmizu anfusakum, wato idan kun aibata wani ku kan ku aibata anfusakum kenan, ba ta yi wala talmizuhum ba. An gane karatu da shawul islami yake so ya gaya mana kuwa wala.